Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yanzu yanzu Allah ya yi wa jarumin barkwancin nan, wato Malam Na Ta'ala, rasuwa. Allah ya yi wa shahararren ɗan wasan Kannywood ɗin nan shahararre kuma a shirin fim ɗin Daɗin Kowa, wato Malam Na Ta'ala, inda yanzu yanzu muke samun labarin rasuwar tasa a daren yanzu na Lahadi. Ya rasu ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Za a kawo shi Potiskum a yi masa sallar jana'iza. Zuwa yanzu ba a saka lokacin jana'izar Malam Na Ta'alan ba, amma idan an saka da jana'izar duk za mu kawo muku. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan Malam Na Ta'ala, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, Malam Na Ta'ala ya sha faman jinya, inda har shugaban ƙasar Nijar sai da ya taimake shi, inda ya ba shi zunzurutun kuɗaɗe da yawa, wanda sai daga bisani Malam Na Ta'ala ya fito ya faɗi ga adadin kuɗin da ya ba shi. Sai yanzu Allah ya karɓi rayuwarsa. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan Malam Na Ta'ala, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya.
Ya ku yan uwana, kun san mutuwa? Menene mutuwa? Mutuwa wani abu ne mai wa'azi wanda baya magana. Mutuwa malami ne mai wa'azin da baya magana, shiru yake yi. Mutuwa ita ce halittar da take ɗaukan mai kuɗi da talaka, ta ɗauki mai lafiya ta bar marar lafiya, wani zubin ta ɗauki marar lafiya ta ainihin bar mai lafiya, take ɗaukan babba ta bar ƙarami, ko ta ɗauki babban da ƙaramin gaba ɗaya, take ɗaukan wanda iya yadda da ita da wanda ma bai yadda da ita ba. Mutuwa kenan. Take ɗaukan mai bin Allah da wanda yake mai bin duniya. Mutuwa kenan. Mai share mai gudun duniya ta kuma share wanda yake mai son duniya. Mutuwa ba ta bar ɗa jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba, ballantana babba da ya samu shekaru. Mutuwa ba ta bar namiji ba, ba ta bar mace ba. Kullu nafsin satadhuquhu, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ko tana so ko ba ta so, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana jin cewa da sauran kwanakinka, watakila ba za ka daɗe ba. Wallahi bagatatan take zuwa mutum ba tsammani. Kada lafiyarka ta ruɗe ka, kada wadatarka ta ruɗe ka, kada mulkinka da sarautarka ya ruɗe ka, kada jin cewa musuwa ne da wani ne ya ruɗe ka. Wallahi mutuwa ba ruwanta, in ta zo ɗiba ɗiban karan mahaukaciya take yi. Allah ka ba mu tafiya a daidai. Manzon Allah ya sha ɗanɗanon mutuwa jama'a, sallallahu alaihi wasallama. Da mutuwa ta zo ɗaukan sai ya ce kai, lalle mutuwa tana da ɗaci, lalle mutuwa tana da wahalhalu. Idan har annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari lokacin da za a ɗauki ransa yana cewa lalle mutuwa a yi mata tanadi, tana da ɗaci, to da ni da kai wani tanadi muka yi? Da a ce ana tashin mamata a tambaye su wani irin wahala suka sha kafin a ɗauki ransu, wani irin ɗaci suka ji kafin a ɗauki ransu, wallahi da mun shiga taitayin mu, wallahi da mun shiga uku. Malamai suna faɗa mala'ikan mutuwa yakan zo wani zubin da makami sai ya bugi mutum. Ɗaukar ran nan kamar duka ne da a dake ka da takwabi sau 1000, haka suka ce. Ɗaukan mutuwa, ɗaukar rai guda ɗaya ana irga shi kamar wato saran takwabi ne 1000 a jikin mamaci. Subhanallahi alazim. Ya ku yan uwana, kun san mutuwa? Menene mutuwa? Mutuwa wani abu ne mai wa'azi wanda baya magana. Mutuwa malami ne mai wa'azin da baya magana, shiru yake yi. Mutuwa ita ce halittar da take ɗaukan mai kuɗi da talaka, ta ɗauki mai lafiya ta bar marar lafiya, wani zubin ta ɗauki marar lafiya ta ainihin bar mai lafiya, take ɗaukan babba ta bar ƙarami, ko ta ɗauki babban da ƙaramin gaba ɗaya, take ɗaukan wanda iya yadda da ita da wanda ma bai yadda da ita ba. Mutuwa kenan. Take ɗaukan mai bin Allah da wanda yake mai bin duniya. Mutuwa kenan. Mai share mai gudun duniya ta kuma share wanda yake mai son duniya. Mutuwa ba ta bar ɗa jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba, ballantana babba da ya samu shekaru. Mutuwa ba ta bar namiji ba, ba ta bar mace ba. Kullu nafsin satadhuquhu, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ko tana so ko ba ta so, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana jin cewa da sauran kwanakinka, watakila ba za ka daɗe ba. Wallahi bagatatan take zuwa mutum ba tsammani. Kada lafiyarka ta ruɗe ka, kada wadatarka ta ruɗe ka, Kada mulkinka da sarauta ka ya ruɗe ka, kada jin cewa musu wane da wane ne ya ruɗe ka. Wallahi mutuwa ba ruwanta, in ta zo ɗiba ɗiban karan mahaukaciya take yi. Allah ka ba mu tafiya a daidai. Manzon Allah ya sha ɗanɗanon mutuwa jama'a, sallallahu alaihi wasallama. Da mutuwa ta zo ɗaukan sai ya ce kai, lalle mutuwa tana da ɗaci, lalle mutuwa tana da wahalhalu. Idan har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari lokacin da za a ɗauki ransa yana cewa lalle mutuwa a yi mata tanadi, tana da ɗaci, to da ni da kai wani tanadi muka yi? Da a ce ana tashin mamata a tambaye su wani irin wahala suka sha kafin a ɗauki ransu, wani irin ɗaci suka ji kafin a ɗauki ransu, wallahi da mun shiga taitayin mu, wallahi da mun shiga uku. Malamai suna faɗa mala'ikan mutuwa yakan zo wani zubin da makami sai ya bugi mutum. Ɗaukar ran nan kamar duka ne da a dake ka da takwabi sau 1000, haka suka ce. Ɗaukan mutuwa, ɗaukar rai guda ɗaya ana irga shi kamar wato saran takwabi ne 1000 a jikin mamaci. Subhanallahi alazim.
Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan Malam Na Ta'ala, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya.